Ya gaya mana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba aiko ka ba sai rahama ga talikai gaba ɗaya. To wannan rahama ga talikai gaba ɗaya, in a tunani ne na mutum, ai a farkon duniya za ta fara zuwa. Sai zama na Allah bai aiko Annabi alaihi a farkon duniya ba sai a ƙarshe. Me ya hikima? Malamai suka ce abu huɗu ne. Na farko, sai da duniya ta tsufa, ta kwarkwashe, tana neman tallafi, to sai aka aiko wanda zai cece ta. Don abin da yake kan ganiyarsa da ƙarfi baya buƙatar taimako, amma in ya tsufa yana tashi da kyar, yana ɗanɗano ya tafi, sha'awa ta tafi, in yi ado ma ya kwalliya ba ta yi masa kyau, a lokacin taimako ke nema. To so da sai aka aiko wanda zai taimaki duniya ba da an harimat, bayan ta tsufa. Sannan na biyu, da ufatil ajisadu, jikunan mutane sun yi rauni. Domin Ubangiji yana ta gaya mana duk abin da mutan Maka suka yi, sai ya ce ai an yi waɗanda suka fi su ƙarfi, suka kuma raya duniya sama da yadda aka raya ta. Mutum ya kwan 40 bai bawali ba, sai ya kewaye mata 100 a rana ɗaya da rai ko disa ɗau ciki. To lokacin da musulunci ya zo, jikunan mutane sun yi rauni, akwai buƙatar taimako. Sannan na uku, allal habibu, masoya sun yi ƙaranci. Mai soyayya na gaskiya ba da'awa ba a tsakanin mutane sun yi ƙaranci. Saboda haka akwai buƙatar wanda zai tallafi jama'a. Sannan na huɗu, lanatin nufus, rawuka sun tawasa, zuciya ta tawasa, babu ƙarfi tare da ita da tsayawa. Amma kafin wannan lokacin zukata akwai ƙarfi. Akwai wanda aka ce masa akwai wuta, isa aka kate ya saka ɗan yatsansa, sai da ya bushe, sai da ya ƙone ya murmushe, ce don wannan ba za su ba su daina abu da suke ba. Amma a baya ba da zai iya wannan. To yana abubuwa guda huɗu su ne sirrin zuwan Annabi alaihi salamu a ƙarshen zamani. To ɗaya kenan. Na biyu, ya zo da abubuwa guda uku wanda duniya ba ta taɓa tsammanin za ta same su ba. Na farko shine ilimi, wanda babu sokana a cikinsa, babu camfi, babu rudani a cikinsa. Aka sanar da mutum mahalicinsa, aka sanar da mutum shi kansa waye shi, aka fi sanar da shi alam wanda yake kewaye da shi. Duniya ta samu haske, wanda wannan ilimin shine zai tallafi raunana, zai sa abubuwa na ci gaba su samu, wanda yanzu gashi duniya ta samu haske. Ba lokaci ne da zan yi bayanin yadda ilimin ya ba, amma na ba mu haske. Abu na biyu, dinul haq, ya zo da addini na gaskiya. Duk sauran addinai an rikita su, an shigar da son zuciya cikinsu, sun ɓace, sun yi fumfuna. Amma nasa ya zo da ƙa'idojin da ba ran da za yi famfuna kuma ya ɓaci ya zama cikin ribabi. Addinin ya zo addini na fiɗira, wanda ya dace da gini da ɗabi'a ta ɗan adam Ubangiji ya sako. Saboda haka a dunkule, a cikin tsari na addini da aka zo da shi na gaskiya wanda ya daidai da raunana, a ciki akwai abin da ake kiransa azima da abin da ake kiransa ruksa. Azima shine a ya muku shari'a ta asali ga yadda za ku rayu. In kun samu kanku a cikin wata larura, sai a yi ƙasa da wannan hukunce-hukuncen a baku sauƙi. Kaga aka ce in za mu yi sallah alwala za mu yi, amma in an samu larura ta rashin ruwa sai aka ce mai taimama. In an samu larura ta rashin lafiya aka ce mai taimama. In ga ruwan ba za ka iya zuwa inda yake ba saboda akwai zakoki ko 'yan fashi, aka ce kai taimama. In ga ruwan a rijiya ba ka da guga ko igiya, aka ce ka yi taimama. Kaga addini da ya dace da ɗan adam. Sannan Azumi da aka farlanta mana ce idan tafiya ta kama ka ko ba ka da lafiya sai ka sha. Aikin haji ko umra su ma in kai niyya da su a lokacin da za ka yi niyyar ta farla wato haji ko umra, a wani lokacin a wajen niyyar ka sai ka ce mahilluha haisu habastani, na yi niyyar haji ko umra amma duk inda larura ta kama ni zan tuɓe. Saboda kar ka samu kanka a wata matsalar da ba za ka iya ci gaba ba ko ba ka shiga marin da ba za ka fita ba, sai da aka baka ƙofa yadda za ka fita. Sannan daga cikin abin da za mu lura da shi dangane da abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi na sauƙi ga mutane shine wata kissa da ta faru daga Sina Usman ibn Maz'unin radiyallahu anhu, sahabi ne radiyallahu anhu, wanda yanzu ko yanzu ka je Madina za ka ga kabarinsa a haɗe yake da na Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam radiyallahu anhu ma. Usman ibn Maz'un kishi da shauƙi ya kama shi, sai je ce ya Rasulallahi inni aktasi, ni ina so zan fiɗiye kaina. Kaga tsauri ya fara zuwa, to dan a gane addinin da aka zo da shi, yana cewa zan fiɗiye kaina. Sai Annabi alaihi salamu ya ce as-sawmu iktisa'i ummati, azumi shine fiɗiyewar al'umma mu, inna lahu waja'a. Azumi nace ai ma'asharar shabab man istada minkum alba'ata falyatazawwaj fa lam yastati fa alayhi bisawm. Sai ce ya Rasulullahi inni atarahabu, ni zan zama ruhubani. Sai ce ruhubani ya tu ummati al'uqud fil masajidi fintizari salati. Al'umma ta mu babu zancen rashin aure, ka zauna a masallaci a zahar kana jiran la'asar ta yi shikenan kayi ruhubananci. Sai ce ya Rasulullahi inni asihu, zan yi siyaha in ta yawo a doron ƙasa. Sai ce siyahu ummati fil gazawi fi sabilillahi wal hajji wal umra, siyahar al'ummata a cikin jihadi ne da kuma hajji da umra. Sai ce ya Rasulallahi inni udalliqu zaujati, ni zan saki matata don in zauna ta ibada. Sai Annabi alaihi ya ce alhijratu hijratu ma nahallahu anhu, ka tsawar kaurace abin da Allah ya hana shine hijira. Sai ya ce ya Rasulallahi la agashaha, na daina saduwa da iyalina. Sai Annabi alaihi salam ya ce ya Usman, ka sani duk wanda ya sadu da iyalinsa in Allah ya sa ta samu juna biyu, ɗan ya mutu, uban yana da rai ko ba shi da rai, kana lahu qurrata aynun wa farhatun yawmal qiyama, zai zama sanyin ido da farin ciki a filin alkiyama. In kuma ɗan ya mutu yana ƙarami bai balaga ba, kana lahu shafi'an yawmal qiyama, zai zama mataimacinsa gobe alkiyama. Sai ce in kuma ya sadu da ita ba a sami juna biyu ba, sai ce Allah da ƙudurarsa zai dinga halittar masa gilmanun ya kadimunahu fil jannati. Duk saduwar da mutum da iyali in ba a samu juna biyu a kowace saduwa sai Allah ya halicci ɗa ya kai masa aljanna, in ya je zai tada kayansa. Sannan sai ce to tunda an toshe wannan ƙofar, sai ce ya Rasulallahi ni zan daina cin nama, zan daina cin nama. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce amma ana idza ja'ani la aruddu, ni in nama ya zo ba zan juyar da shi ba. Da zan samu iko in roƙi Ubangiji ya dinga arzuta ni da nama kullum da na yi. Sai toshe wannan. Sai ce to ya Rasulallahi la ata ɗayyabu, na daina shafa turare. Sai ya ce da shi ya Usman, amara ni Jibrilu an amassa ɗiba gibban wa amara ni bi masu ɗibi yawmal juma'a. Jibrilu ya ce da ni dinga shafa turare lokaci lokaci, amma ranar Juma'a umarta ta aka yi in dinga shafa turare. To sai toshe masa ƙofofi, sai ya ce da shi Usmanu, wannan ita ce sunnata, wanda duk ya batta In kiyama ta tashi, Allah zai halicci mala'ika, zai kore shi, ya raba shi da tafkina. Ya to ga abin da nake so Usmanu. To ga wannan shine addini na gaskiya, babu tsauri a cikinsa, babu abin da za a kasa yi. To sai abu na uku shine akhlaq, ɗabi'u kyawawa. Annabi alaihi ya zo da duniya da kyawawan ɗabi'u, wanda wannan kyawawan ɗabi'un in aka yi amfani da su aka raya su, to da shi ake kafa tarihi a duniya ingantacce na al'umma ingantacciya. Don babu abin da baya rahama irin tarihi, baya jin kai, baya rahama, kuma baya dangane da suna Muhammad. To da ba dan ƙurarren lokaci ba ne, to mu fanninmu ne larabci, da ni morphologist ne, morphologist, philologist, grammarian. Saboda haka akwai abubuwa a cikin kalmar mai yawa, amma ba lokaci ba ne don kan da je ne zaurance. Kuma ya ta magana, don shi ma fagensa ne, ya ta magana akan ƙa'idoji na larabci. In ba wanda ya san larabci ba zai dinga jin zaurance yake yi. Amma a ƙarshe magana zan faɗa, annabiyul ummi, annabin da baya rubutu baya karatu, shi daraja ce a gurinsa. Me a ciki? Abubuwa ne kamar haka. Na ɗaya, duk wanda zai koyi rubutu da karatu a wajen wani, to ko me ya zama wannan ɗin shine sama da shi. Shi ko a duniya Allah ya shirya ba wanda zai zama sama da shi, da haka ba za a bar kowa ya koya masa rubutu da karatu ba. Shine abu na ɗaya, daraja ce. Sannan abu na biyu, idan aka tashi koyon karatu, shi wanda zai koyar ɗin akwai lokacin da insaniya tana taɓa shi ya ɗan sofa na son zuciya. Idan ya koya masa da wannan son zuciyar, shi ba zai sani ba, haka zai je ya ɗorar. Abu na uku, haɗa'i yana iya samunsa, ya samu kuskure wajen gabatar da wannan karatun da zai koya, ya koya masa bisa kuskure. In ya koya haka, haka zai ɗorar. Saboda haka ilimin Annabi alaihi salamu babu kuskure a cikinsa. Ilimin Annabi alaihi salatu wassalamu babu son zuciya a cikinsa, saboda min rabbil alamina ya zo. To shi yasa daraja ce kan daraja wacce yake da ita alaihi salam. Sannan a ƙarshe, da duk abin da Allah ya masa, duwatsu suke binsa su zama kamar kuɗi, su zama kamar dabbobi, dinga ɗiba, su zama zinare, bayar yake yadda. Aka sa shi kira wata ya tsage, yi duk abin da ake so ya yi. Sai Ubangiji ce wannan duk ya nuna, amma ga wata daraja da nake so nuna muku wadda duk ta shafa wa'annan, shine inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ƙarshen daraja kenan. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shi ma ita wannan ayar ba dama in yi magana a kanta domin larabci ne, akwai kalmomi da abubuwa da bincike a cikinta, saboda haka na wuce. Sannan baya ga Allah ya nemi masa salati, darajar ta tunkare, matsayin ya kai wanda yi wa annabin ma salati alaihi salamu kowane ɗaya, to Allah sai masa 10. Saboda haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala a irin wannan gurare da ake zama na tattauna darajar Annabi alaihi salatu wassalam da faɗar irin halayensa alaihi salam da jan hankali akan mu ɗauka a cikinsa akwai gode wa Allah subhanahu wata'ala na irin baiwar da imana. Annabi alaihi salatu wassalam wata rana na cewa sai na Muawiya radiyallahu anhu ya tadda mutane sun yi halaka, ya ce me ya zaunar da ku? Suka ce tattaunawa muke akan irin baiwar da Allah ya mana ta musulunci, fidda mu daga jahiliya. Sai ya ce za ku rantse da Allah ba abin da ya tara ku sai wannan? Suka ce mun rantse da Allah ba abin da ya tara mu sai wannan. Sai ce ban sa ku kun rantse dan ina musu ko ƙaryata ku ba, sai dan ni ma mun yi irin wannan zaman. Manzon Allah mai tsira da wancan Allah ya fito ice me ya zaunar da ku? Muka ce tattaunawa muke na irin alheri da Allah ya bamu na zuwan musulunci. Sai Annabi alaihi salam ya ce za ku rantse ba abin da ya zaunar da ku sai wannan? Suka ce mun rantse da Allah Ba abin da ya zauna da mu sai wannan. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ban sa ku ko rantse dan ina musu ba ko ina ƙaryata ku ba, sai dan in gaya muku a lokacin da kuka zauna Allah yana alfahari da ku a gurin mala'iku. Haka muke fatan wannan zaman da muke dan tattauna wannan mu ma mu shiga cikin wanda Allah yake alfahari da su a yanzu a gurin mala'iku. Allah ya sa mu cikin masoya na gaskiya ba na da'awa ba. Allah ya hore mana abu huɗu. Allah ya taimake mu, Allah ya so mu. Na biyu, Allah ya sa manzo Allah sallama ya so mu. Na uku, Allah ya sa mu zama masu san Allah. Na huɗu, Allah ya sa mu zama masu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana. Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Ayyukan kafa alkalamu zu shujun. Gaisuwa zan yi ga mai martaba ta tunasar da shi wata waƙa da Sheikh Nasir Kabara yi lokacin da Sarki Alhaji ya dawo daga aikin haji. Yana cewa ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban bi qadimin zana sanahul mawkiba, bakin bi Abdullahi man hajja wa zara al mujtaba, fadar Kano min bu'dihi dam an haran an yaskaba, al yawma fadar daraba halallaha an tadriba, in gaba an ha sa'atan hammar izan an tazhaba, inna ciro mu lam yazal ala ra'aya hadaba. Allah ya ƙara mai martaba lafiya, Allah ya taimake shi, Allah ya ja da rai magabatan kuma gabaki ɗayansu, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya tabbatar musu da ƙaramin lahira. Masu gidan wannan shugabannin namu, Allah ya saka musu da alheri. Ina bana mantawa mutanen da masu biyayya, an ce daga Ghana suka gina masallacin Juma'a, aka zo gurin Shehu Malam Adamu aka ce ba da liman, sai ɗau ɗan garuwan gidansa ya ce ji ba su ja ba, haka aka kuma yi limancin. Saboda haka Allah ba mu albarkacin sai ba mu ikon girmama su, ya girmama duk abin da suka bari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alkhairi. An saurari jawabi daga bakin Profesa Sheikh Umar Sani Fagge. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya taimaki sarki. To taro ya gangaro yanzu a karatu haihuwa daga bakin Khalifa Sheikh Ibrahim Shehu Hassan Gawuna. To yan uwa mahalarta, duk Allah da an gama karatun haihuwa sannan za a yi walima. Saboda haka duk wanda yake a tsaye don Allah ya zauna, karatun haihuwa za a karanta daga bakin Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Hassan Gawuna. Allah ya ƙara lafiya. Don Allah duk wanda suke tsaye su zauna. Duk wanda suke tsaye su zauna, yanzu karatun haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi. Ku kawo wata loudspeaker, ku kawo wata wannan.
أعوذ بالله من الشيطان لله العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, bayan yabo da na yi ga Allah da salati da na yi ga manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ina miƙo gaisuwa ta gare ku, gaisuwar musulunci ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yan uwa, a gurguje, kamar yadda aka ce a karanta wato kisar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu yi ƙoƙari mu takaita ta ne a taƙaice saboda lokaci. Shehu Allah ya kara masa yadda, a farko abin da ya fara faɗa a cikin wannan littafi shine ya fara da basmala, ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ya ƙuli ibn alhaji Abdullahi Ibrahimu la yazalu fi jamali maulahu yahimu hadha alfaidul ahmadi fil maulid al muhammadi. Alhamdulillahi bilisan al martabati al jami'ati lil asma'i was sifati wal maqamati wal ahwali wat tajalliyati wal kamalati Man awjadahu Allahu qabla wujudil wujudi min ayni mutlaqil wujudi waj'alahu ayna ayanihim wa sabab fi wujdanihim man kana nabiyyan wa adamu bainal ma'i wad din bal kana nabiyyan la adama wala ma'a wala dina ahmaduhu wa ashkuruhu wa ashhadu annahu la ilaha illa huwa الواحد الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. Shehu bayan wannan yabo da yi ga Allah tabaraka wa ta'ala da salati da yi ga manzo Allah da jinjina da kuma wato gaisuwa ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yace bayan wannan yayin da Allah tabaraka wa ta'ala wanda yake sarki mamallaki matabbaci ya nufi ya bayyana wato hasken shugaban samuwa, ya nufi ya sanya shi ya zamo halitta wacce take babar mayyazewa, zati wanda yake mustaqilli, sai ya kuma samar da wato halitta ko samuwa baki ɗaya daga tsantsar karamcinsa da falalarsa, sai ya samar wato da hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tun gabanin ya halicci shamakai da al'arshi da abin da yake cikinsu. Ya sanya wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo wani ginshiki ne na haske yana tasbihi wa Allah tabaraka wa ta'ala tun gabanin a halicci wato durra da al'arshi da kursi da shekara 1000 maitan. An samu hadisi daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ya karrama fuskarsa, yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun gabanin ya halicci sammai da kasai da al'arshi da kursi da shamakai da aljanna da wuta da duniya da lahira da Adamu da Shisu da Annuhu da Ibrahimu da Isma'ila da Musa da Isa da shekara 600,000 da dubu wato da shekara 600,000 da 22,000 da 24,000. So nake dan yanyanke shi saboda lokaci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين walhamdulillahi rabbil alamin. An samu hadisi daga Jabir dan Abdullahi yake cewa, yace wata rana na faɗa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nake cewa babata da babana su zamo fansa gare ka ya Rasulullah, ka faɗa min farkon abin da Allah ya fara halitta gabanin dukkan komai. Yace sai ya ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace da ni ya kai Jabir, ka sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hasken annabinka ne tun gabanin ya halicci wato dukkan komai. Ya ce kuma bayan wannan da ya halicci wannan haske na annabinka sai ya bar shi a cikin kudurarsa yana juyawa ta yadda Allah ya so. Ya ce a wannan lokacin babu allon lauhil mahfuzi, babu alƙalamin kudura, babu aljanna, babu wuta, babu mala'ika, babu sama, babu ƙasa, babu rana, babu wata, babu aljani, babu mutum. Ya ce kai babu, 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 sai Allah, sai haske na, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya nufi wato ya halicci halitta shine sai ya raba wannan haske yana wa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, gida huɗu. Ya halicci wato daga na farko Allah tabaraka wa ta'ala wato ya raba wannan haske guda gida huɗu. Daga na farko Allah ya halicci alƙalamin kudura, daga na biyu ya halicci lauhil mahfuzi, na uku kuma Allah ya halicci wato Allah ya halicci al'arshi. Sai na hudun aka sake raba shi shi ma gida huɗu. Daga na farko Allah ya halicci madauka al'arshi mala'iku, daga na biyu Allah ya halicci kursi, na uku Allah ya halicci sauran mala'iku. Daga na hudun kuma sai Allah ya sake raba shi shi ma gida huɗu. Daga na farko Allah ya halicci sammai, daga na biyu Allah ya halicci kasai, na uku Allah ya halicci wato aljanna da wuta. Allah kuma sai ya sake raba wannan wato haske wato na hudun shi ma gida huɗu. Daga na farko Allah sai ya halicci hasken wato maganai na muminai. Allah ya halicci hasken maganai na muminai wato da kuma wato shine wato hasken da kuma hasken wato hankula da yake cikin wato kawunan halitta baki ɗaya. Haka nan kuma ya ce babu alfahari a cikin abin da wato nake gaya maka wato ya kai Abdullahi. Allah ya kariya duk abin ya rikice baki ɗaya. Afwan, afwan. Insha Allah, na'am. Insha Allah. Rage wayannan duka. Abin da ya to wannan.
Yayin da Allah ya nufi bayyana wato hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko jasadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya nufi bayyana shi, wato ya nufi bayyana wato jasadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na turabi a cikin alam na bayyane, kamar yadda misalin sa ya rigaya cikin ilimin Allah wanda yake da dadde. Sai Allah ya haska wato hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a goshin Abdullahi walidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. An ruwaito cewa daga Abdullahi walidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ake cewa yayi bacci a cikin wani kwari a cikin garin wato Makka, sai yayi mafarki ya ga wani sasari wato ya fito daga jikinsa, wani sasari fari ya fito daga jikinsa. Sasarin yana da gefa guda huɗu, ɗaya gefen sa ya tafi ya tokare zuwa ga maɓallar rana, ɗaya gefen ya tokare zuwa ga mafaɗarta, ɗaya kuma ya tokare zuwa ga tsoron ruwan sama, ɗaya kuma wato ya dogara a ƙasa, ya zama wato wata bishiya wacce take koriya, haske ganyenta yana haske. Mutanen gabas da yamma na duniya baki ɗaya suna haɗuwa a ƙarƙashin wannan bishiya, wato suna jin inuwarta. Sai da ya farka daga bacci sai ya tambayi masu fasarar mafarki ya bisa wannan mafarki nashi. Sai suka ce idan wannan mafarki naka ya tabbata cewa wato wanda mutanen sammai da ƙasai baki ɗaya ko halittar sammai da ƙasai baki ɗaya za su yi imani da shi, zai fito wato a cikin zuri'arka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ughliqa wal khat nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri yawm idarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. An samu hadisi daga dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, yake cewa ya zama yana daga dilala na cewa nan Amina ta samu cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa dukkan dabba ta Qurayshawa sai da ta yi furici a daren da aka samu cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suke cewa an yi ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun rantse da ubangijin ɗakin Ka'aba, shine shugaban mutanen duniya baki ɗaya, shine fitilar mutanen duniya baki ɗaya. Wani gado na wani wato mai mulki a duniya bai wanzu ba sai da ya wayi gari abin kifewa. Dabbobin gabas suka yi yamma suna yin wato bushara wato ga juna cewa wato an ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa an yi ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu ya zama ana jin kira a cikin sammai, ana jin kira a cikin kasai da cewa ku yi bushara da cewa bayyanar baban Kasimu ta matso, wanda yake mai albarka, wanda yake mai albarka. An samu daga ba'adin malamai cewa na Amina, Allah ya kara mata yadda, ta ba da labari da cewa yayin da ta samu cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama cikin watan Rajab ne, sai ta ga wani mutum wanda yake wato mai kyawun fuska, mai daɗin kanshi, ya zo yake cewa da ita marhaban bika ya Muhammadu. Sai ta ce da shi wane ne kai? Ya ce ni ne annabi Adam uban mutane. Ta ce me kake nufi da wannan zuwa naka? Ya ce ki bushara yake Amina, hakika kin yi ciki mutane, kuma wanda yake shine alfahari ga Rabi'a da Mudar. Ta ce na Amina ta ce yayin da ta shiga cikin wata na biyu, sai kuma wani ya shigo gare ta, shi ma yana cewa assalamu alaika ya Rasulullah. Sai ta ce da shi wane ne kai? Yace ni ne annabi shi. Ta ce me kake nufi da wannan zuwa naka? Yace ki bushara ya ke Amina, wato hakika wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri yawm idaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. An ruwaito daga dan Ishaq, Allah ya kara masa yadda, cewa nan Amina, Allah ya kara mata yadda, ta ce bata yi hasashe da cewa ta ya samu ciki kamar yadda mata suke jin alamun wasu abu na cewa sun samu ciki ba. Haka nan wani nauyi ko kuma wani wahami da yake zuwa mata ta ji suna son su ji suna son wani abu, ko ba sa son cin wani abu, ko kanshin wani abu, ko ba sa son kanshin wani abu, ta ce duk bai zo mata ba. Ta ce abu ɗaya ta gani ta tabbatar cewa ta samu ciki ce ne cewa ta yi inkarin hailarta. Sai wani mai zuwa ya zo mata tsakanin mai farke da mai bacci, ya zo yake cewa da ita shin kina hasashe, kin yi hasashen ko cewa kin yi ciki wato da shugaban talikai baki ɗaya? Ta ce sai ya saurara mata har sai da haihuwarta ta matso, sai ya zo sai yake cewa da ita quli uizuhu bil wahidi min sharri kulli hasidin summa sammihi Muhammada, cewar ki nema masa tsari daga Allah makaɗaici daga sharrin dukkan mai hasada, sannan in kin haife shi ki ambace shi Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A cikin dare na farko na watan tara na wato watan Rabi Awwal kenan, wanda aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sa, na Amina wato tace wato farin ciki ya same ta wato mai dimbin yawa. A cikin dare na biyu kuma aka yi mata bushara cewa ta samu abin neman ta. A cikin dare kuma na uku aka ce da ita hakika ta yi ciki da wanda zai miƙe da yabo da godiya ga ubangijinsa. A cikin dare na huɗu sai ta ji tasbihin mala'iku a cikin sammai. A cikin dare na biyar kuma sai ta ga Annabi Ibrahimul Khalil a cikin bacci, ya zo yake cewa da ita, ki yi bushara yake Amina da wannan annabi wanda yake maɗaukaki ma'abuci alƙadari da ɗaukaka da haske a wajen Allah. A cikin dare na shida kuma wato sai dukkan farin ciki ya cika gare ta, bai ragu kuma bai yanke ba. A cikin dare na bakwai kuma sai wani haske wato maɗaukaki ya tumanya gare ta, wanda wadata ta baibaye kuma cikin zuciyarta. A cikin dare na takwas kuma sai ta ji harshen nan na farin ciki da dai farin ciki yana kira yana cewa yake Amina, haihuwar hasken haske ta matso, haihuwar wato a watan watanni ta matso. A cikin dare na tara sai dukkan wato arzikinta da wadata ta bayyana gare ta. A cikin dare na 10 kuma sai ta ji mala'iku baki ɗaya sun ruɗe suna yabo ga Allah da dai godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. A cikin dare wato na 11 sai dukkan gajiya ta gushe ga barin na Amina. A cikin dare na 12 kuma sai ta yi hasashe da cewa abin da yake cikin cikin nan nata yana nufin sauka tare da naƙuda da murna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واجعل هذا النبي المكرم والحبيب المعظم قوت أرواحنا وروح أشباهنا في الدين والدنيا والآخرة، وجعلنا من أكبر الناس حظا من وراثته، وجعلنا في مشاهدة طلعته البهية أبدا بحيث لا تحجبنا عنها ولو لحظة من الدهر يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. Sai ne ya ce haka nan wato lokacin da naƙuda ta zo na Amina ta zamo ita kaɗai ce a cikin gida, ta ce sai ta ga wani wato tsuntsu fari ya zo ya shafi zuciyarta, shikenan sai dukkan tsoro ya gushe gabarinta. Sai aka zo mata da wani abun sha fari ta karɓa ta sha, shikenan sai kuma wani haske ya maɗaukaki shi ma ya ƙara tumanya gare ta. Sai ta ga wasu mata wato dogaye sun zo sun kewaye ta, cikin tsawon su kamar tsawon dabino, suka zo wato ma'ana kamar tsawon itacen dabino, suka zo suka kewaye ta suka tsira mata ido. Sai ta ce da su, shin a ina kuka san halin da nake ciki har kuka zo wajena? Sai ɗaya daga cikin su ta ce da ita, ni ce Asiya matar Fir'auna, wannan kuma Maryamu ce bintu Imrana, ma'ana wato babar Annabi Isa. Wa'annan kuma da ke gani matan gidan aljanna ne, hurul aini, suka zo wato su tare haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Tace sai ta ga wani farin feci an sake shi daga sama, an warware shi baki ɗaya, ya zo ya kewaye ta gabas da yamma ta kudu da arewa ta baki ɗaya. Tace sai ta ga wasu mazaje sun tunkaro ɗakin ta, wato hannunsu akwai sun tala na azurfa. Sai ta ga kuma wasu garke na wasu tsuntsaye sun tunkaro ɗakin nata. Tace bakin tsuntsayen gaba ɗaya wato na zumurzu ne, kuma fuka-fukan su na yakutu ne. Sai ta ga wato maɓallar rana da mafaɗarta. Sai ta ga tutoci guda uku, ɗaya an kafa ta wato a gabacin duniya shine maɓallar rana, ɗaya kuma an kafa ta wato a mafaɗar rana, ɗaya kuma an kafa ta wato a kan ɗakin Ka'aba. Shikenan sai naƙuda ta same ta, sai ta haife shi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man ahabbahu Allah wajtaba.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika ya man istafahu maulahu li nafsihi fi sabiqil azali wan nabba.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal muqarrabul mabrur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mu'ayyidul mansur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal sayyidul mazkur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal waliyul mashhur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mamduhul mashkur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mubarakul mazur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal habibul farihul masrur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal wari'uz zahid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal haqqul shahid.
صلى الله وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم السري الماجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الناسك العابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت العزة والإناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا رسول الله فأنت السمع والبصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا رسول الله فأنت اللمحة والنظر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا رسول الله فأنت الصفة والزفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والعلاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب وأنت الطبيعة والمزاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت السلم إلى مراكز الصديقية العظمى والمئراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويكتم لنا بكاتمة السعادة ويعتقنا وأهلنا وإخواننا وأحبتنا من نار اللذا وزفيرها شديد الحر والوهج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويبوئنا من أهل الفراديس منزلة عالية الرتب والدرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
To yan uwa, kamar yadda aka sani kuma aka saba kan cewar inda aka ambaci haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin a waƙe ne ko kuma a nasar ne, shine rubutun zube, to tabbas manzon Allah yana huduri a wannan wuri, huduri wanda yake khasi, ma'ana rauhaniyarsa ce sallallahu alaihi wasallama take huduri a wannan wuri. Duk inda rauhaniyar manzon Allah ta sauka, to tabbas rahamar Allah wato magamiya baki ɗaya ta sauka a wannan wuri. Duk inda rahamar Allah ta sauka, to tabbas addu'a karɓaɓɓa ce wannan wuri. Saboda haka yan uwa, ba mu raba ɗaya biyu cewa a wannan tsayuwa ta mun riƙe a wannan guri, a wannan ƙofar gida mai albarka, tabbas muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka yan uwa, sai mu shagala da addu'a, mu yi addu'a.